Ita harkar sarauta son rai ne tsintsa a ciki, babu addini, babu ‘yan uwantaka, babu surukuta, babu maƙwabtaka, babu sanin ya kamata, babu sanin wannan babba ne ko wannan ƙarami. Idan ka dubi duk waɗannan abubuwan da na yi bayani, akwai su tsakanin shi mai girma Sarki Sanusi da kuma mai girma Sarki Aminu Ado Bayero. Asali ma gida ɗaya suka tashi, an ce ma ɗaki ɗaya suke bacci, uba ɗaya ne ya rene su, shine marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kuma a ƙarshe ma yarsa yake aure, wato ƙanwar Sarki Aminu Ado Bayero yake aure. To tun da yanzu kowa ya ƙi yarda, to mu koma gargajiyar mu na a ba su takubba su fito fili kawai su shaɗa mara su zo, wanda duk ya buge takobin wani ya faɗi kasa, ba mu ce su kashe junansu ba don su musulmai ne, ko kuma a yi kokuwa, wanda ya kada wani shine sarki, ko kuma mai girma gwamna ya tarkata gaba ɗaya su yi haƙuri ya je ya ciro wani sarki, ko da dagaci ko hakimi ne, ya kawo shi ya mai da shi sarki a cikin gidan nan, matsalar ta tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan tirka-tirka da ake yi ta maganar sarauta a Kano, a gaskiya mun ilmanta da yawa, mun gano abubuwa da yawa. A ƙarƙashin wannan abubuwan da muka gano yana nuna mana cewa na farko dai, wato ita harkar sarauta son rai ne tsintsa a ciki, babu addini, babu ‘yan uwantaka, babu surukuta, babu maƙwabtaka, babu sanin ya kamata, babu sanin wannan babba ne ko wannan ƙarami. Saboda haka son rai ne tsintsa. Ina jin shi yasa ma ake kiransu sarakunan gargajiya. Wannan turka-turka ta nuna mana wannan abubuwan gaba ɗaya har da wanda ban ambata ba. Idan ka dubi duk waɗannan abubuwan da na yi bayani, akwai su tsakanin shi mai girma Sarki Sanusi da kuma mai girma Sarki Aminu Ado Bayero. Asali ma gida ɗaya suka tashi, an ce ma ɗaki ɗaya suke bacci, uba ɗaya ne ya rene su, shine marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Shi sarki wanda ya gabata shi ya rene su gaba ɗaya suka taso, kuma a ƙarshe ma yarsa yake aure, wato ƙanwar Sarki Aminu Ado Bayero yake aure. Kaga akwai alaƙa mai girma ta jini, ta sarakuta, ta yan uwantaka, ta jini da komai da komai akwai ta. Sannan kuma kaga ga girma ga karanta, tunda shi mai girma Sarki Sanusi ai kaga babba yake da shi Sarki Aminu Ado Bayero ta kowane fanni. Shi mutum ne wanda Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka a cikin duniyar nan, ba ma maganan Najeriya ake yi ba, ba magana ko ɓangaren addini Allah ya girmama shi na shi, tunda yanzu haka abin da ake magana shugaba ne na ɗariƙar Tijjaniya na Afirka baki ɗaya, ba ma na Najeriya ba. To kaga duk da wannan ɗin da influence da yake da shi da dukiyar da yake da shi, ya ga kawai duk waɗannan ba shi ne babban burinsa ba. Babban burinsa ya zauna gidan Dabo a matsayin sarkin Kano, kuma ya rufe ido akan haka. To shi kuma ƙaramin kuma ya kasa cewa to tunda abun haka ne na ban maka, kuma tun farko ni na tsokane ka. To sai muka ga sun ja kwanji, a'a kowa yana nuna kaza da kaza. Wannan da yake da bakin na shari'a, tunda mai girma gwamna shine yake da kaso 100 na ya cire sarki ko ya sa, ko da sarki da laifi ko ba laifi ma in ya cire shi duka kwata-kwata kamata a ce sarki ya kai ƙara yana tambayar gwamna me yayi aka cire shi. Wannan shine abin da yake da shi, an cire shi, an cire shi, kuma gwamna yana da damar ya cire shi. To amma kaga ba a yi haka ba, sai aka je aka samu kotuna, Federal High Court da State High Court, suka zo suna ta gaura abin nan ɗinsu, suna ta wawantar da mu, sun wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, maimakon a fito da solutions, a fito da hanyar da za a sasanta su, a ba wanda za a ba haƙuri. Babu wanda zai mutu a ciki in bai hau gadon sarauta na kuma kowa ya hau. Kuma idan ka duba fa, misali fa, yaƙi ne da aka fara tun farko. Kara ce ina goyon bayan Sarki Sanusi, ba goyon bayan sa nake ba, ina ba da misali ne. Shi fa yana kan gadon fa yana cin daɗi, aka zo aka tumɓuke shi, kuma ya je ya samu dama, ya dawo ya ga daman mai faɗa masa, mai yi masa faɗa, wanda zai tare masa faɗa, wanda zai kwato masa abin da yake so, kuma sai ya dawo. Kaga ai me laifinsa a ciki? An tumɓuke ka, ka je ka samu wanda zai kare maka faɗa, ka dawo a koma filin dagan nan ko? To wannan shine dalilin dawowa su kenan. To tun da yanzu kowa ya ƙi yarda, to mu koma gargajiyar mu na.
Tunda duk sun sa kafa sun shure wa'annan su surukuta, su yan uwantaka, su zumunci, su maƙwabtaka, su ni ne babba kai ne ƙarami, ni babba ban haƙura ba, kai ƙarami baka haƙura ba, sun sa kafa sun shure wannan. To a dawo gargajiyan mana, a dawo gargajiya, a ba su takubba su fito fili kawai, kowa ya naɗi, su shaɗa mara su zo. Wanda duk ya buge takobin wani ya faɗi ƙasa, ba mu ce su kashe junansu ba don su musulmai ne. Ka buge takobin wani ya faɗi a ƙasa kawai shine kai ne sarki, ko kuma a yi kokuwa, wanda ya kada wani shine sarki. Mu dawo gargajiyar tibir. Musamman ka duba shi mai girma gwamnan Kano, wanda yake shi yake da kaso 100% na ya cire ko ya ƙaddamar da wani, shi ma kansa ba a girmama shi ba. Wato shi kansa ma yanzu sai ya dinga tambayarsa wai shi gwamna ne ko dai a wani iri ne shi, saboda tunda ita harkar sarautar nan gwamna shi yake da ikon da zai cire kuma ya saka bisa yardar Allah. Sai kuma aka zo aka yi haka, sai zanto an koma gefe ana wasa da hankalin kotuna su ma kansu ana wawantar da su. Gwamna ya ce ya cire, sannan wata kotu ta ce bai isa ba, wata kotu ita ma ta ce ta cire, kamar yadda muke gani, kamar yadda muke sauraro. Wannan abu ne wanda yake abun kunya ne gaskiya, mu ba mu girmama gwamnanmu ba. Kuma ita maganar sarautar nan mun gano cewa son rai ne tsintsa, babu wani abin da ya shafi mutunci a ciki. To idan haka ne, dama su asalinsu ai sarakunan gargajiya su ne asalin sunansu. To tun da su asalinsu kenan, kuma mun san cewa sarakunan gargajiya a da takobi ake ɗauka, a ɗauki takobi a ja daga, wanda ya kashe wani shine da sarauta. Idan muka dubi Balkisu mata Annabi Suleiman, ai tarihi ya nuna cewa ita ta kashe sarkin garinsu, sannan ta fito kuma mutane suka yi mata mubaya'a, sannan ta zama sarauniya. To saboda haka mu ko ba a kashe ba, tunda babu musuluncin a ciki, domin in akwai musulunci kaga akwai sulhu, akwai kawaici, akwai surukutaka, akwai maƙwabtaka, akwai ganin cewa shi babba ya ga na ƙasa na ƙasa ne, shi ma na ƙasa ya ga cewa babba babba ne, ya raga masa domin shi babba ne, shi ma babba ya raga ma yaro domin shi yaro ne. To duk wannan action abubuwan da aka yi gaba ɗaya idan kuka lura babu su a cikin irin wannan. To tun da abun haka ne, sai a koma gargajiyar sosai, a ba su takubba, a share masu fili su fito, kowa ya yi naɗinsa a matsayin shi sarki ne, a ja daga, wanda ya kai wani ƙasa to shi ne sarki. Idan kuma ba za a yi da takubba ba, a yi kokuwa, in ma bante za a ba su, a ba su bante, mu koma gargajiyan tun da gargajiyar suka zaɓa. Amma in ba a zaɓi gargajiya ba, ba za a zo a walakanta mana gwamna ba a garin da gwamna zaɓaɓɓen gwamna yake ci, ya ce ya yi hukunci kuma wata kotu ta zo ta ce ita ba ta yarda da wannan hukuncin ba. Kuma hukuncin na an taɓa yin sa a da kuma aka zauna lafiya. Kamar fa mutum ne fa ya zo ya maka kutse ya ƙwace maka gidanka, kai ma ka je ka ƙara shiryowa ka dawo, kai ma ka ce to yanzu na ƙara samun ƙarfi da hujjoji, fita ka bar man wurina. Ba haka abin yake ba? To kuma shi kenan authority kuma sai ta goya masa baya, kuma aka je aka samu wata kotu aka ce kotu ta yi kaza ta hana wannan, wata kotun ma ita ma ta zo ta goyi bayan authority wacce take da authority, kuma aka mai da mu mutanen gari wawaye, mutanen ƙasa wawaye kawai. Yanzu a tarihin Najeriya, arewacin Najeriya, ba a taɓa yin irin wannan ba, a ce an yi sarki biyu lokaci ɗaya kuma kowa yana da awashi sarki ne. To a ba su takubba su fito mana, a ba su takubba su fito. Wannan shawara ta ce ta ɗaya. Shawara ta ta biyu shine, idan haka ne to mai girma gwamna gaba ɗaya da mutanen gari a zauna dukkan su a aje su a gefe ɗaya, a je a ɗauko wani daban neutral a zo a saka shi a ciki, saboda wannan matsalar ta tafi kawai. Wannan abun bai yi daɗi ba ko kaɗan, bai yi daɗi ba. Mutane ne ba sa son su fito su faɗi abin da yake gaskiya. Gaskiya ba a yi abin da ya dace ba. Gaskiya mutanen gari ya kamata wanda ake gani ya kamata a bashi haƙuri ya haƙura, ya haƙura kawai, kuma a girmama gwamnati. To yanzu misali akwai abubuwa guda biyu. Yanzu misali idan aka ce shi sarki da yake ciki yanzu shine aka fitar da shi, sai aka sawo wanda yake guest house a ciki. Akwai abubuwa guda biyu. Kenan shi gwamna yanzu zai zauna kawai ya tambayi kansa, shin kan shine gwamnan Kano ko dai ya miye ma matsayinsa a Kano? Menene ma matsayinsa a Kano takwana?
Kaga ba mu girmama shi ba. Ko da daɗi ko ba daɗi, in gwamnati ta kahu girmamawa za a yi. Dole mu girmama gwamnatin Kano, dole mu girmama gwamnan mu, dole ba zai zo ya yi abin da yake abin nan ba ko babu kyau a ce masa, tunda ba mutuwa za su yi ba, waye zai mutu in aka cire shi a ciki? Waye zai mutu a ciki? Ba wanda zai mutu wallahi. Kowa zai ce rayu har lokacin da ya kamata. To kaga ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shi kansa wanda gwamnan baya son sa ya cire shi, idan ya dawo a cikin gidan kuma a matsayin sarki, yana ganin zai ji daɗin sarauta kuwa tare da gwamnan Kano wanda ya cire shi aka tilasta masa ya dawo da shi? Haba jama'a, ku ba mutane shawara, a ɗauki ƙaddara muna, a ɗauki ƙaddara, mu kowane muna son sa. Amma dai turka-turkan nan da take yi, wa'anda suke gefe ɗaya, 'yan bani na iya, 'yan arusa kowa ya abin nan, ku ji tsoron Allah, ku ba da shawarar da abin da zai yi. Yanzu aka ce an dawo da sarki a ciki, kuma an cire wanda yake cikin gida wanda gwamna ya sa, gwamnan ne fa ya saka shi, sannan kuma aka zo aka cire shi aka dawo da wanda gwamna ya cire. To ya kuke ganin tafiyar za ta tafi a cikin wa'annan shekaru guda 3 da suka rage ma wannan gwamnati? Ya tafiyar za ta tafi? Shi ma kansa ba zai, shi sarkin baya tunanin cewa tafiyar ba za ta yi daɗi ba, su makarabansa ba sa tunanin cewa tafiyar ba za ta yi daɗi ba. Su duk wanda suke son sa haddani a ciki muna tunane, ni dai na yi tunanin tafiyar ba za ta yi daɗi ba. Ni na yi tunanin tafiyar ba za ta yi daɗi ba, ni kowane ina son sa a cikinsu. Amma maganar gaskiya muna ba da shawara manya su fito a sa baki, shi wanda aka ce ya haƙura, zaman lafiya kenan. Saboda ko da an dawo da shi fa baya kallon irin alaƙar da za ta wanzu tsakaninsa da gwamnatin Kano. Saboda Allah fa, gwamna ne fa ya hukunci fa aka ce kuma bai yi ba, kuma yana da dama, kuma duk wani wanda zai buɗe baki masanin shari'a dole ne fa ko ba ka son gwamnan nan sai ka bashi cewa shine yake da sole administrator na Kano State, shine yake da 100% power na ya cire sarki ko ya cire ko kuma ya tabbatar da shi. Amma yanzu ya cire, sai a tilasta masa ya dawo da shi. To ya kake ganin abin? Ko matarka ce yanzu ka kore ta a gidanka, matarka ta aure ka kore ta ba da son ranka ba, aka tilasta maka, iyayenka suka tilasta maka, ka dawo da ita a cikin gidan, ita kanta ya take ganin zaman zai yi daɗi tsakaninta da mijinta kuwa? Haba jama'a, to wannan shine, ko dai a fitar da su a basu takubba, ko su yi kokuwa, ko kuma mai girma gwamna ya tarkata gaba ɗaya su kansu dukkansu su yi haƙuri, ya je ya ciro wani sarki ko da dagaci ko hakimi ne ya kawo shi ya mai da shi sarki a cikin gidan nan, komai ya tafi, matsalar ta tafi. Wannan ita ce shawara ta fa, amma fatawa ce ni kaɗai. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a Kano, Allah ya ƙaro arziki da wadata a Kano. Assalamu alaikum.